Abin da aka samu rahoton mutane suna shirin yi gobe ko yau da daddare, wanda yake ba za mu zauna mu ƙyale mutane su ci gaba da harkar su ta sace-sace da ɗiban kayan al'umma da ɓata kayan gwamnati ba. A dalilin wannan muna kafa dokar ta ɓaci tun daga yanzu har illa masha Allahu a jihar Jigawa. Wannan doka za ta fara tun daga yanzu har illa masha Allahu. Saboda haka muna ba mutane, jama'a shawara su bi wannan doka. Babu zancen yawo a cikin gari, babu fita, babu zuwa ko'ina. Kowa ya zauna a gidansa har Allah masha Allahu. Kuma abin da aka samu rahoton mutane suna shirin yi gobe ko yau da daddare, wanda yake ba za mu zauna mu ƙyale mutane su ci gaba da harkar su ta sace-sace da ɗiban kayan al'umma da ɓata kayan gwamnati ba. A dalilin wannan muna kafa dokar ta ɓaci tun daga yanzu har illa masha Allahu a jihar Jigawa. Wannan doka za ta fara tun daga yanzu har illa masha Allahu. Saboda haka muna ba mutane, jama'a shawara su bi wannan doka. Babu zancen yawo a cikin gari, babu fita, babu zuwa ko'ina. Kowa ya zauna a gidansa har Allah masha Allahu lokacin da muka sake duba wani al'amari da jami'an tsaro muka ga ya dace a daga wannan doka. Saboda haka ina shawarar al'umma da a bi doka, a tsaya a kula da abin da doka ta ce a yi. Domin duk mutumin da aka kama shi ya fito yana yawo a lokacin da wannan doka take aiki, to gaskiya za a yi masa hukunci abin da doka ta tanada. Saboda haka muna ba da shawara a tsaya a bi doka. Continue unabated. As a result of that, we are from now, we are introducing a 24-hour curfew in Jigawa State, and this curfew will continue up to the time we have reviewed the situation again with the security agencies and we feel it's time to relax it. But for the sake of Friday prayers tomorrow, we are relaxing the curfew from 12 noon to 2:30 p.m. And from there, we to allow people to go to the mosque and pray for the state and pray for the nation. Therefore, but after 2 p.m., the curfew will continue. We pray that people will obey this curfew and ensure that they stay at home